Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lahiya, alheri kai muku. Labaruruka namu na Niger. General Tchiani, shugaban ƙasar mu na Niger, ya ɗauki mataki yau ranar 2 ga wannan wata na September, ya canza Director General na Douane kuma da wani babban mutum da aka sake na wata ƙungiya daban. Burkina Faso, bambanci da alƙalanmu wanda suka zo suna yi mana tarzoma ta banza saboda 'yan luwaɗi, yanzu Burkina Faso ta hana 'yan luwaɗi a cikin duka faɗin Burkina, har ta sa doka mai tsanani. A yau kuma labari namu har da zancen ƙwallo. To, zancen ƙwallo, 'yan uwa, ni faɗan Liverpool ne, kuma kun gani bayan rikicin da ya tashi tsakanin Newcastle da Liverpool, da Newcastle ta ƙi bar mana Alexander Isak, Liverpool shikenan Alexander Isak. A yanzu a Turai babu wani team kamar Liverpool. Duka wasu 'yan Barcelona, wasu 'yan Madrid, wasu 'yan wane ne, sai dai haƙuri. Bana Liverpool Premier League a Ingila da Champions League namu ne, kuma mun haɗu a May da Juin don mu tabbatar da haka. Sai mu dawo cikin labaruruka namu na gida. General Tchiani yau ya sa hannu a decision guda biyu masu mahimmanci na shugaban ƙasa. Na farko shine cewa Colonel Yakuba Muhammad Siddo ya zama shine sabon Director General na Douane. Idan muna tunani da idan ban manta ba, ba a jima ba da aka canza wancan daman director na Douane, yanzu kuma an canza wani, tun da Douane mu gaskiya akwai ayar tambaya babba na kumtata ma 'yan ƙasa a cikin ƙasa. Abu ne wanda ya kamata ba canjin da ya kawai ba, duka gaba ɗaya harkan Douane a Niger tana buƙatar a diba ta. Da fatan zan mu gani canji, da fatan zan mu gani gyara, da fatan zan mu ga cewa haƙƙin 'yan ƙasa yana je musu, kuma cewa abubuwan da ake samu na Douane ana amfana da shi a cikin ƙasa. Decision na biyu na shugaban ƙasa shine an yi wani sabon abu da ake kiran shi ONC, Observatoire National de la Communication. An kawo kwamiti wanda zai riƙa kula da duka abubuwan nan. A ganewa ta da na yi shine na cewa wannan kwamiti zai riƙa kula da abubuwan kirki a kama ana yin su, da kuma cewa duka wasu masu wasu zage-zage na shugabannin ƙasa, wasu masu yaɗa labarin ƙarya don su tada tarzoma a cikin ƙasa, za a riƙa ɗaukar musu mataki. Sannan kuma ina fatan da cewa wannan ofishin zai yi aiki tare da minister namu na communication, tun da wurin aikin su ɗaya ne, ya zamanto nan da nan muna ba da labari cikin gaugawa na abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu Nijar. Sannan kuma nan da nan ana mai da martani, musamman ma ga labarurukan ƙarya da ake yaɗa mana daga wasu gidajen tashoshi wanda ba su son ƙasashenmu da alheri. Har yanzu a Nijar, kaman mutane suka yi ta yaba Burkina Faso na cewa sun yi Journée d'Excellence, rana ta yaba ɗalibai da suka yi abin kirki da mushina da suka yi abin kirki a Nijar. Idan mutane ba ku sani ba, wannan abun shekara 16 muka yi ana yin shi, kuma gashi na hamma cikin banan nan daga Lycée Technique ɗan Kasawa ta Maraɗi, ga suna an zo an ɗauko su suma wanda suka fi aiki na kirki cikin ɗalibai, ga suna a Niamey aka zo aka girmama su. Hamma gashi nan da mayan ministori wanda suna nan suka girmama su ciki wannan abun kula da 'yan makaranta wanda ake ƙoƙarin ana yi a ba su kiman su, tunda su ne manyan gobe. Idan mun tafi Burkina Faso, kahin mu yi zancen doka mai tsanani da aka ɗauka wanda suke kiranta Code des Familles, abu ne da ya shafi duka harakan zamantakewan famille a cikin Burkina Faso. Sai muka gani na cewa abun da ake kira na Faso Mebo nan, yara ga sunan kuna gani sun shiga suna kwana 10 sunan a cikin wayannan karon, kuma ana kawo musu sojawa wanda ko sun jimu a cikin yaƙi ko kuma sun yaƙi, ana kawo musu influencer masu faɗi a ji a cikin Burkina Faso su zo su ƙara ƙarfafa musu gwiwa, kuma su ƙara nuna musu na cewa tafiyan ƙasa dole sai an kama, kuma yara su ne za su tafi su watsa duka wani abun kirki wanda ake so a yi, kuma yara su ne za su gina ƙasa. Ga sunan kamar yadda muka sani, satin da ya wuce aka ɗauki yara guda 500 wanda su ne yanzu za su yi kwana 10. Idan sun ƙare kuma za a ɗauki wani. Za a yi ta yin haka a cikin Burkina Faso har vacances sunan ta ƙare. Daga zancen harkan 'yan luwaɗi a Burkina Faso, ba nan kawai ba ne ta tsaya. Burkina Faso sun canza kundin tafiya na harkan famille wanda suka sa shi tun 1989, kuma aka fara da shi 1991 ina ga.
Yanzu sabon kundin tafiya sun yi shi ne a bisa asasin al'adunsu na Burkina Faso. Tunda mun san da cewa kundin tahiyarmu na komi wanda aka aje mana, an aje mana ne da tunani irin na Turawa. Yanzu Burkina Faso sun canza, sun aje kundi na famille da yake tafiya, hamma wanda suke zuwa suna neman su ɗauki nationalité sun ɗauki mataki. Abin da ya shayi 'yan luwaɗi, Burkina Faso a duka faɗin Burkina an hana wannan abun. Duka wani arman jinsi an hana shi a Burkina Faso. Doka mai tsanani shine cewa duk ɗan Burkina da aka kama shi aka tabbatar da cewa yana yin wannan mugun abun, za a sa shi kaso daga shekara 2 zuwa shekara 5, kuma za a ci taron shi mai tsanani. Idan wanda aka kama ba ɗan Burkina Faso ba ne kuma aka tabbatar da yana yin wannan alfashin, nan da nan za a kai shi bakin frontier kenan, a mota ne a mota, in yana da kuɗin jirgi a kai shi aéroport ya bar musu ƙasa na Burkina Faso. Zancen mutane wanda suke zuwa suna aure don su samu nationality a Burkina Faso, Burkina Faso yanzu sun tseda, sun sa doka mai tsanani. A da daga mutum ya je ya yi aure a Burkina Faso sai a bashi nationality. Yanzu Burkina Faso sun daina, suka ce alal aƙalla mutum sai ya shekara 5 yana arman ɗan Burkina Faso, kuma sai ya zamanto yana zamna a cikin Burkina Faso. Idan yana hita yana dawowa, sai ya shekara 7 sannan ya je ya nemi a bashi nationality. Shi ma sai an yi bincike an gani ya cancanta ko bai cancanta ba. Wurin aure kuma ba yanzu ba suka ce dole kawai wai sai an je mairie da sauransu, a nan ne kawai za a raka yarda da aure. Sun yarda yanzu a Burkina Faso da arme na al'ada. Arme na al'ada abu ne wannan musamman ma da ya shahi ƙauyuka. A ƙauyuka sai a yi arme a yi shekara ko shekara 2 ba a zo gari ba aka yi a rajistiran shi. To yanzu suka ce sun yarda da arme na al'adu wanda za a riƙa yin shi, amma da sharaɗin cewa wannan arman cikin wani ɗan lokaci mutanen da suke aure ya kamata su je su tabbatar da cewa sun yi auren, tunda in suka jima ba su je suka yi a rajistar auren su ba, ba su da wani haƙƙi. Idan mun dawo kuma da wanda ake ba su nationality, har in ka cancanta an baka nationality a Burkina Faso, akwai wasu makami a cikin Burkina wanda ba zai taɓa yiwa ba ka ɗauke su makamai na hukuma. Kenan ba za a zo ba a ce yanzu masalan mutum ya zama député ko ya zama minister ko ya kama wani babban mukami a cikin soji. Wannan wala strategy ce ta kirki ta gyaran ƙasa. Burkina Faso ga sunan sun fara tahiya da irin al'adunsu, sun fara ɗaukan decision kuma suna sa matakai na abubuwan da yake gyara su. Wannan cikin gaugawa labarurruka namu kenan. Sai mu haɗu da ku a sauran labarurruka. Adam yana gaishe ku. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.